Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sanin da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da sauran abubuwan da suka shafi rayuwar matasa. Shirin da kan zo mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, tare da ni Amina Adamu. To, shirin namu na yau dai, kamar yadda aka saba, ya zo da wata sabuwar maudu'i, wanda a yau dai za mu tattauna akan maudu'i mai taken yadda ɗalibai za su iya haɗa karatu da kasuwanci. Akan haka ne kuma muka gayyato wata babbar baƙuwa, wanda kamun in faɗa muku wace ce ita, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Kar ku yi nisa da gaban akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu shige cikin shirin kai tsaye. To, kamar yadda na faɗa kan mu tafi hutu cewa za mu yi a bayani ne, ko kuma in ce za mu tattauna ne akan maudu'i mai taken yadda matasa za su haɗa, wato matasa ɗalibai kenan, za su haɗa kasuwanci da karatu. Akan haka ne kuma muka gayyato babbar baƙuwar tamu ta yau, wadda ta kasance a ɗaliba ce a jami'a, sannan kuma mai sanin makamar aiki, wanda baƙuwar tamu dai ita ce Zulaihat Abubakar. Malama Zulaihat, barkanki da shigowa cikin shirin.
Barka dai.
To, kamar yadda kika ji na yi ma masu kallo bayani, za mu tattauna ne akan yadda ɗalibai za su iya haɗa kasuwanci da karatu. Shin a ganinki, bari mu fara farkon fari dai, a ganinki zai yiwu ɗalibai su iya haɗa kasuwanci da karatu?
Wannan dai abu ne mai sauƙi. Kasuwanci da karatu ba wata matsala ba ce. Sosai zai yiwu, don ya fi ka fara kasuwancin au kana karatun kana haɗawa da wani abu. To, shi kasuwanci da karatu ba wani matsala ba ne. Idan ka sa kanka za ka yi, idan baka sa kanka ba ne ba za ka yi ba. Dan duk abin da ka sa kanka, Allah na taimakon ka akan abu. To, shi dai zaka sa farko, zaka sa aniyanka zaka iya. In zaka iya, zaka iya, sai kuma Allah ya dafa maka. To, farko dai shi sana'a da karatu ba wata matsala ba ce illa taimakon kai. Zaka taimaki kanka, kuma haka zalika zaka taimaki iyayenka. Kana sana'arka, kana karatunka, idan lokacin karatu ya kai karatu. Idan lokacin sana'an ya zo, ba za ka ije karatunka ba kai sana'a. Za ka ije ne in ka gama karatunka, hankalinka ya kwanta da ya ka gama karatunka, komai ka yi settling ɗin shi, to za ka iya ɗauko sana'a ka yi shi. Ba wai kana karatu ba kana business haka, to ba za ka fahimci komai ba. Za ka ije lokacin sana'a daban, lokacin kasuwanci daban. To kuma ka sa komai komai ka ije shi a matsayin shi, kar ka haɗa su waje guda, don ba yadda za a haɗa abubuwa waje guda sa'annan a ce za a cimma abin da ake so a rayuwa. To kowanne ka ije shi a matsayin shi, sai kaga komai naka yayi daidai, kuma ka taimaka ma kanka, kuma baka nema gun kowa, iyayenka ma kansu za su ji daɗin wannan abun. To sana'a da karatu ba wata matsala ba ce illa taimakon kai.
Ok. To, kamar yadda kika ce, karatu Da sana'a yakan tafi idan ka yi niyya. Amma ba kya ganin cewa, ni sai in ga cewa idan za ka haɗa karatu da kasuwanci, ƙila ɗaya zai fi rinjayen ɗaya ko wani abu haka. Ya kike kallon wannan lamari, duba da cewa wasu sai ki ga suna tunanin cewa ba fa za su iya haɗa karatu da kasuwanci ba, don kasuwancin nan ƙila ba zai tafi musu yadda suke so ba, ko kuma karatun ba za su iya yin shi ba idan suka haɗa da kasuwanci, don kasuwanci dai abu ne da ke buƙatar lokaci, kamar yadda karatu shi ma abu ne da ke buƙatar lokaci. To ya kika kalli yanayin haɗa kasuwanci da karatu?
Eh, shine na ce miki wasu a yanda suke ɗauka ba za su iya ba, shine ai ba za su iya ba. Ka sa ma ranka za ka iya abu kuma ka zama jarumi. A wannan karatun da kake yin shi, Allah ne ke badawa, kuma kai ma ana so ka dage. Yanzu idan kika zo kika gama karatu ko kika gama kina karatun ma kika faɗi haka, ko kuma aka yi withdrawing ɗinki ko kika yi repeat section, wasu ma suna haƙura da karatun. To kin ga yanzu in kika tafi baki iya sana'a ba, wannan koran naki da aka yi ko aka yi wannan, wasu ba su iya juriya sun yi repeat su zo su koma makaranta. Za su ce gwanda su ije. To assuming kin gama baki iya komai ba, to wannan me za a kira shi? Kin tashi a tutar babu.
Sosai.
To amma kina sana'ar ki, kina karatun ki, kina haɗawa da addu'a, kowanne ki ije shi a matsayin shi, kuma ki zama jaruma. Kowa ba da koyo yakan yawo, kowa ba a haife shi da iyawa ba, da koyo akan iya. Ba za ka sa kasala ba, za ka zama jarumi ne domin ka cimma burinka na rayuwa, don gaba ake gudu. Shi a hannu ɗaya bai ɗiban miya. Dole sai kana yi kana taimakon kanka da wasu abubuwa. To ka sa ma ranka za ka iya, kuma ka zama jarumi. Ko mun wuya ko mun rintsi, wahala ba ta dawwama. Ka dage ka yi karatun, ka sha wahala. Idan business ya zo ka in lokacin karatun ya zo ka kulle shi, in lokacin karatun ya zo ka kulle business din, sai ka gama karatunka. Idan ka gama karatunka za ka zo ka iya yin business ɗinka. Kaka ce za ka sha wahala, dama sai an sha wahala ake cimma abin da ake so a rayuwa. To ka dage, idan ka dage komai zai zo daidai insha Allahu. Amma ina ganin haɗa karatu da sana'a ba wani matsala ba ne, illa taimakon kai kamar dai da muka ce.
To da kyau haka. To amma duba da yanayin cewa karatu abu ne mai wuya a karan kanshi, sannan kuma a kasuwanci ko in ce sana'a ko ma yaya abin take dai da zaka ɗan yi na taimakon kai, shi ma dai yana buƙatan irin ka mai da hankali sosai. In ba haka ba duk dai zaka zo ka ringa kwaɓa shirme. Zai kasance cewa akwai irin ƙalubale da ɗalibai ke fuskanta wajen haɗa wannan abubuwa guda biyu. A matsayinki na wanda kamar ke ma kina kasuwancin ko kuma kina haɗawa da karatu, wani ƙalubale ne kike ganin ɗalibai ka iya fuskanta idan suna haɗa wannan karatu da kasuwanci?
Eh to, haɗa karatun nan da kasuwanci gaskiya ana fuskantar ƙalubale, amma sai ka daure. To shi haɗa karatu da kasuwanci gaskiya, musamman kai ɗalibi, idan baka saba ba, za ka fuskanci ƙalubale yadda baka tsammani ba, saboda baka saba ba. Especially in farkon da kika saba ne, a farkon da kika fara ne aka miki wani abu, za ma ki iya cewa ba za ki iya ba, kin gaji, ya za a yi haka ta faru, ya za a yi daga mene kaza kaza, ki ce kin gaji. To shi komai ko me ka gani a rayuwa, ko in zaka samu ko ka wahala ko ka wulaƙanta.
Sosai ana.
To zai iya yiwuwa wannan business din da kike yi, idan malami, idan lecturer ya zo ya fahimci kina yin haka, wani baya so. Idan ya zo ya fahimci kina business lokacin wannan ɗin shi, ko da ko baya wani abu mai amfani, to zai iya yin seizing ɗin kayan ki. Kuma idan ya ƙwace miki wannan kayan, wani ba lallai ya baki ba, wani kuma mai imanin zai iya baki. To idan bai baki ba, kin ga daga nan jari ya kare. Wasu daga nan shi kenan hanyar sana'a, wasu ba su da haƙuri, za su ce ai tunda haka ta faru, ai su ba za su ƙara yi ba, tunda dai gaskiya tun daga abin da ya faru. Shi kaddara na Allah ne, za ka iya samun shi a koda yaushe. To wasu za su iya cewa ai su daga nan sun je saboda jalin su ya kai, ina za ka samu wani? Ka tada kasuwancinka yadda zai kamata, ko da wannan jarabawar ta same ka, ka dai samu ka samu wani jalin ka yi, saboda rayuwa haka ta gada, wata ran a yi nasara, Wataran kuma a faɗi. To ana fuskantar ƙalubale sosai sosai kam.
To baya ga irin wannan ƙalubale na kawo irin abin sana'a cikin aji lokacin karatu ko wani abu, ba kya ganin irin za ka iya samun matsala wajen, kamar misali a ce daga safe zuwa yamma kina da lectures, kamar irin ranakun da a ce kina da su darussa da yawa da za ku yi, kuna da lectures safe har zuwa yamma, sai ya kasance cewa sai da dare ne zaki zo ki dan baje hajanki, barin ma irin ga masu zaman hostel ko wani abu, sai da dare ne zaki zo ki baje hajanki. Sannan kuma da daren nan watakila kina da assignment, kina da waye waye, ki zo ki baki samu kin yi akan lokaci ba, a'a baki bacci ba ko wani abu hakan nan. Ya kika kalli irin daidaita irin lokutan da zaki iya samu ki a yi kasuwancinki da ba zai shafi lokacin da zaki yi wani abu da ya shafi karatunki ba? Ina ganin wannan kaman ƙalubale ne shi ma mai zaman kanshi, ko?
To gaskiya ƙalubale ne kan mai zaman kanshi. Idan dai ka fuskanci haka karatun ka yake, gaskiya to bai kamata ka haɗa karatu da kasuwanci ba. Amma ba wai na ce ka kai gaba ɗaya ba ne kana kasuwancin, amma dole idan an samu ranar da za a yi wannan kana da karatu har zuwa, dole a bambance ranar da babu.
Sai a ringa ajiye.
Yawwa, za ki ijiye sana'an nan, ki abin da ya kawo ki makaranta. Idan kika da saisaiti lokacin da baki da shi, sai ki samu ki yi abinki.
Dan dama irin kamar ranakun weekend haka.
Yawwa, to kin ga shi zaki samu kwana biyun ki, zaki in kina da dabara zaki samu ki baza kasuwancin ki yadda kike so. Idan aka ce ana so, zaki iya cewa sai next week za a samu, kin gane? Saboda kar ki haɗa karatun ki da kasuwanci, kada ya shafi kasuwancin ki.
Sosai.
To kin gani, amma to wasu ba su gane ba ne, shi yasa suke samun matsala. Idan mutum kaga baya son abu, sai ka ci maganin zama da shi.
Sosai.
To su sai su zo kuma su zo su haɗa kasuwancin da karatun, a zo ba fahimci karatun ba, kuma a zo a faɗi. Idan aka faɗi, a zo a yi ta kuka, alhalin kai ka ja ma kanka.
Tun farko.
Tun farko kai ka ja ma kanka. Bai kamata ka yi ba, saboda da ka bi komai a hankali, shi Allah fa taimakon mutum yake. Idan ya ga abin da ka fi so, to sai ya taimaka maka, sai dai in abin ya zo maka da jarabawa. Akwai jarabawa, akwai abin da kake ja ma kanka. To wasu gaskiya suna ja ma kansu. Lokacin abu a yi shi, lokacin da ba abu ba kawai a bar shi.
To ba kya ganin sannan kuma duba da yanayin irin sana'an da ɗalibi ko ɗaliba za ta yi, shi ma yakan zama ƙalubale ne ga karatu, barin ma musamman a ce irin sana'an da zaki ringa yi ko kuma kasuwancin da zaki ringa yi abu ne da ya kamata irin dole ne zaki ringa yawan zirga-zirgan kila zuwa kasuwa kina dawa, kina yawan zuwa kina dawa, kina yawan zuwa kina dawa. So lokacin zuwa kasuwa kuma kin ga dai da dare dai da zai zamanto cewa kila baki da darussa ko wani abu, ba za ki samu zuwa kasuwa ba sai dai da rana. Da rana kuma kila kina da su lectures, sannan kila kaman irin shi weekend din zaki yi su wasu abubuwa da suka shafi su wanki, su wasu 'yan gyare-gyare, har zuwa wani lokaci kika samu kika je kasuwa da sauransu daidai hakan nan ba za ki ringa samun time sosai ba. Kina ganin ya kamata a ce akwai wasu kalan kasuwanci da ɗalibai ya kamata su yi da akwai wanda bai kamata su yi ba, saboda kar ya shafi yanayin karatunsu ko kuma kar ya shafi yanayin kasuwancinsu? Ya kika duba, akwai kalan sana'o'in da bai kamata ɗalibai su yi ba?
Eh, gaskiya kam akwai kalan sana'o'in da bai kamata ka ɗalibai su yi ba. Saboda gaskiya idan ka ce za ka yi haka, to gaskiya ba za ka cimma burinka ba. Kuma ka zo makarantar nan ne don ka koya. Kuma ba wani, wasu ma za su tashi daga wani gari su taho, ba don saboda sana'an ba, sai dan saboda makaranta. To why not ka ba makaratun muhimmanci, amma ka taimaki kanka kuma? Sai ka nemi sana'an da ka ga in dai ka yi ta ba zai affecting ɗin karatunka ba. Ka samu sana'an da kai ka san kanka ba zai sa kana zirga-zirga ba, kuma lokacin da ka san kana da abun amfani na makaranta. Za ka iya, kin gane, idan ma kana da hali, in jalin naka na da yawa, za ka iya, in ma abin siyowa ne a kasuwa, za ka iya siyo shi da yawa in bai baya lalacewa. To idan kika siyo shi da yawa, za ki iya yin na sati haka. Idan kika yi shi na sati haka, to kin ga baki da matsala da kasuwa kenan. Kin san dama wani in ka same shi a layi, wani kuma zaka sai a kasuwa zaka same shi. Amma dai gaskiya shawara ta, ka dai nemi abin da zaka yi wanda ka san ba zaka dinga zirga zirga ba kasuwa. Zaka iya samun shi a irin in ka fita dai unguwanni haka, zaka iya samun shi, ka zo ka sarrafa shi kuma ya zama abu.
Kamar yadda na ce miki, komai sai an sha wuya akan sha daɗi. Idan kana so ka yi dai ka nemi kuɗi kuma ka yi kasuwanci, ka yi karatu kuma, to gaskiya ina ba da shawara a ije bacci. Duk da an ce dare mahutar bawa, kuma ana so a yi bacci, ka saman ma kanka lokutan bacci, amma kuma kar ka daɗe kana baccin nan, dan ba bacci ka zo yi ba, karatu ka zo yi, kuma ka ce kana so ka taimaki kanka da sana'a. To kin ga ai bacci ba naka ba ne.
Ah, sosai sosai.
To idan kana so dai kai bacci, to ka bar sana'a kai karatunka. Shi ma karatun fa ba bacci zaki yi ba fa.
Yi sosai, a sosai ma.
To kin gani, saboda kake zo baki cin burin ki ba. To ni gaskiya dai ana wannan shawara, gaskiya idan dai har kana so kai karatu kuma kai sana'a kuma baka da lokaci, to gaskiya sai ka ɗan rage bacci domin ka samu ka cimma dai abin da kake so ya zawo daidai insha Allah.
To baya ga wannan, mu duba ɓangaren iyaye. Wasu iyayen sai su ga cewa idan yaro ko kuma ko in ce idan ɗansu ko kuma 'yarsu ta kasance cewa tana haɗa karatu da kasuwanci, su a kansu, a karan kansu iyayen sai su ringa jin kaman cewa za ta fi ba da hankali wajen kasuwanci, ba za ta mai da hankali wajen karatu ba. Sai ki ga iyayen suna hanawa ko wani abu, kai kana so ka yi saboda nan gaba kin san in an gama karatun ba kowa ba ne zai samu aikin yi. So wannan koyan dan wasu sana'an da kake yi ko kuma wasu kasuwanci da kake a makaranta, in ka gama wasu shine zaka zo ka ci gaba da shi haka ginu duk bayan da baya yiwuwa. To kuma wasu iyayen sai su ga kaman za ka fi bai da hankali wajen shi kasuwancin, ba za ka mai da hankali wajen karatu ba. Sai ka ga ba sa ba da goyon bayan hakan nan, za ka ringa samun matsala wajen fahimtar da iyayenka akan haka. Ya kika kalli wannan abin? Kina ganin iyayen suna da laifi wajen hanawa ko kuma suna da gaskiya akan su hana din? Ya kike ganin abu?
To eh, gaskiya za a yi jam'i ne gaba ɗaya. Ta wani ɓangaren iyayen na da laifi, ta wani ɓangaren yaron ne ke da laifi. Saboda kowace tana da yaro, ta san halin abinta.
Sosai.
To abin da kika ga uwa ta yi, ba wai ta yi ba ne don ta cutar da yaro ba. Yadda za a ka haifi yaro ka so ya ƙi yin abu, ta san hali ne. To amma kuma sai ana yi ana kokoyawa. Dan kowa ba a haife shi da iya ba, kamar da yadda nake cewa koya ake. Duk da ka san halin ɗanka, to sai ka dinga gane da shi tun kafin ya nesa da kai, dan idan ba kai ba, da ƙyar a samu wanda zai maka haka. Dan kin san an ce mai kaya fi ɗaukan kaya da muhimmanci.
Sosai.
To kina ji, to idan dai ɗanka kaga ka idan dai kika ga iyaye sun hana ɗansu sana'a, to wataƙila tana tunanin ba dama a gida can a secondary school kila ba ta da mai da hankali.
Sosai.
Ida ba ta da mai da hankali, to sai uwan nan ita za ta ji tsoron kar ta zo ta yi sana'a, ta zo ta yi wasting ɗin kuɗin ta, ita ba ta mai da hankali ba, ita kuma kila ma ta zo ta kashe kuɗin ma, a zo ma a wulakantar da kuɗin. To kin ga iyaye za su iya tunanin haka. Ba za ka zo kuma ka yi wasting ɗin kuɗi ba, ka biya ma yaro kuɗin makaranta, ya zo shi bai yi karatun ba, shi bai ma tara jalin ba, komai dai ya zo gashi nan dai sai a hankali. To ta wata sa'in kuma wasu iyaye kuma sun fi ɗaukan karatu da mahimmanci sosai, ana so dai ai haka. To amma kuma ya kamata a raba kafa. Su gani suke fa karatun nan da shi fa za a ci abinci.
Haka gaskiya wasu iyayen
Eh, gani suke karatun nan dole, kuma kowane bawa Allah ya tsaga mai inda zai ci abinci a rayuwa.
Sosai.
To kawai ka dai wanda zaka iya ka ban ma Allah. Kowane bawa Allah ya tsaga mai. To su iyaye sai su dinga tuna, wasu iyayen sai su dinga tunanin ai da wannan karatun zai ci abinci, me zai yi da wata sana'a? Kawai yayi karatun shi, kawai yayi karatun shi, ba sai yayi sana'a ba. Sai su hana kwata-kwata. To yaro kuma yanzu wataƙila ma bai gane karatun, kuma an hana shi sana'a. To yanzu kuma a zo ma ba a yi a cimma wannan din abin ba, amma gama karatun ba aiki, kuma baka koya ma yaron sana'a ba. To kin ga a lokaci a wannan an cuci yaro, shi bai samu aikin ba, kuma ko da yayi karatu ba aikin ba sana'a. To ta yaro zai riƙe kanshi, tunda ke ba zama da shi zaki ba dindindin?
Ana haka sosai. To idan muka duba a har yanzu dai ɓangaren iyaye, wasu iyaye zaki ga sukan bari, sukan nuna bambanci tsakanin 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata, su ce kamar misali su mazan Su iya haɗa karatu da kasuwanci, saboda su ne za su zo su zamanto cewa suna riƙe gida nan gaba. Ke kuma mace a ce kawai ki dage ki karatun, ke kam kawai ki samu ki gama, in ya so nan gaba in kin gama kin je gidan mijinki, kila a ce ya zo ki kasuwancin a can, ba za a baki ki sanda kike karatu ba. Ya kika kalli wannan abu?
Eh to, gaskiya ta wannan ɓangaren zan ce iyaye suna da ɗan dubara, ta wani kuma ina cewa suna da wannan, saboda kin ga gaskiya namiji shine zai riƙe kanshi kuma ya riƙe wata, kuma sa'an nan in ta yaya ma ya riƙa. To kin ga shi ake buƙata ya yi wannan, ya yi karatu sosai, kuma sa'an nan ya haɗa da sana'a, saboda ya samu ya riƙe wa'annan abubuwan da na ce miki zai iya riƙewa da kanshi da matar shi, in ma ya 'ya'ya da 'ya'yan shi. In ma haka din ne, ana sa ran ma, kin san an fi sa ran namiji zai riƙe gida. To kin ga ko uwa tana sa ran haka za a yi. To shi yasa nake ganin tunanin da suke yi kenan, suke so namiji ke yin karatu. Amma kuma karatun mace shi ma nasara ne. Bari in dawo shi ma haka. Karatun mace nasara ne. Wataƙila kina ganin aike ɗiyan nan ka ta koyi sana'a za ta samu miji. Ba fa kowane maza ba ne masu yi fa.
Sosai.
Wani na yi, wani bai yi. Kawai dai ki ɗora aiki kan hanya, ita ma ki batta ta koya, shi ma namijin, mazan ma a ba su su koya, matan ma su koya, saboda ta kare mutuncinta in ta je gidan mijinta. Miji shi ya auro ka, kuma komai na haƙƙi akan shi ya maka, amma kuma zai iya dannewa ya ƙi. Kin san wasu mazan haka suke, ba duka na ce ba, wasu to haka suke. To yanzu alal misali, in kina sana'a ki ko kuma kina aikin ki ko kina dai sana'an ma, kin iya sana'a, kin iya juya 10 ta dawo 5, za ki iya kare mutuncin ki, ba komai za ki tambaye shi ba. Dan yawan bani bani ba ƙaramin matsala ke jawo ba a rayuwa.
Barin ma duba da wasu mazan ba su bari matan su yi aiki. Yawanci idan aka duba mazajen arewa suna da irin wannan halin na kin barin matan su su yi aiki bayan sun gama karatu, ko su yi aiki a ƙarƙashin wani kamfani ko aikin gwamnati ko wani abu. Za su fi buƙatan a yi sana'an, kuma ya kasance lokacin ne zaki koyi yin sana'an. Ina ganin zai zama abu mai wuya ne. Zai fi kamata a ce su a 'ya'yan matan su ma a ba su su koyi sana'an tun suna karatun, su ma su ringa koyan sana'an, saboda ya kasance cewa idan sun yi auren zai taimake su. Ko ya kika gani?
Eh to, gaskiya wasu mazan ba sa barin matansu ne su yi karatu, saboda wasu mazan suna da kishi, kuma gani suke kamar in ta tafi ofis ɗin nan, yadda take communicating da maza, kamar wani abu zai iya faruwa.
Sosai.
To yadda take dai haula, especially aikinta in na maza ne, to sai ya fi abin, sai ya fi jin shi a jikin shi. To wataƙila ya hana ta aikin ne saboda baya so ta cuɗu da wasu maza, ita kuma ta dage sai an yi. To kin gani, to sai a zauna a fahimci juna, a gane meye ne ya hana ta ta yi wannan aikin. To a zumin bata iya wannan ba, a misali bata iya sana'a ba.
Kasuwanci.
To kin ga dole ta nemi mafita.
Nan kuma za ta shiga tsaka mai wuya tunda bata riga ta koya tun farko.
Yawwa, to ba aiki ba wannan, to shi kuma zai iya ɗaukar nauyinta ne gaba ɗaya? In ma ya ɗauki nauyinta gaba ɗaya, a iyayenta kamar ba su da ƙarfi haka, zai iya ɗaukar na iyayenta?
Gaskiya. Yan uwanta za su buƙace ta.
Especially Yawwa, in ita babba ce ma, kin ga za kannanta sun su ita suke jira, iyayen ita suke jira. To ita kuma wannan abin da ta hango, sai a yi ta fitina, ta ce ma miji ita fa bata yadda ba. To wannan ba faɗa yayi ba ko a yi saki, to kawai dai a je a yi gyara matsala yadda take, a fahimci juna, ko ya batta ta yi aiki. Idan kuma ya ce ba zai yadda ba, da dai a kashe auren, gwanda dai ko ya sa ta sana'a, ko da koya ne ta je ta yi, tunda akwai makarantun sana'o'i da yawa.
Sosai.
Za ki iya zuwa ki je ki koya. In dai ya ci zai jure, za ta iya zuwa ta je ta koya ta yi sana'anta, da dai auren nan ya rabu, wanda an nemi sana'an da ya an yi. Idan kuma ya yarda, gaskiya in bai yarda ba, gaskiya dole a nemi mafita, dan ba zai yiwu a zauna ba ba sana'a ba aiki. Ka zauna ci ma zaune, miji shi zai maka komai, ai ba zai yiwu ba.
Ah, ba zai A matsayin ga kamar idan ya kasance macen tana da kamun kai, ai ba laifi ba ne idan tana aikin, saboda wasu kasuwancin zaki ga maza suna hana mata yin koyan wato aiki da aikin gwamnati ko wani aikin wato wajajen kamar organization haka nan ko wani abu, saboda za su iya cewa za su yi cuɗanya da maza.
Ba zai yiwu ba.
Sai in ga kamar shi ma kasuwancin fa ba wai ba a cuɗanya da maza ba ne sosai. Barin kasuwanci irin na zamanin yanzu, Gaba ɗaya a haɗe ake, maza da mata da waye-waye. Duk yanda kika dubi kasuwanci dai, ki ce a'a, ba za ki kasuwanci da namiji ba, ba zai yiwu ba, saboda dumu-dumu kai ko abin da mata ne suke amfani da shi nan, in kin shiga kasuwa zaki ga dai a hannun maza zaki siya da sauransu. To duk yanda baka so a yi cuɗanya da mazan nan fa, sai an yi cuɗanya da maza. Sai in ga kaman da aikin da kasuwancin ma ni duk ɗaya ne, saboda kowane ɓangare ka je dole za ka yi cuɗanya da maza. Ya kika kalla abu?
Ne to gaskiya kowa da kalan fahimtar shi ne. Wataƙila su mazan suna tunanin haka ne, amma kuma ba haka ba ne. Mazan abin da ya kamata su yi la'akari fa, kasuwancin nan ma fa ana cuɗanya fa da maza.
Sosai.
To ni a gani na, ba wai zargin su ne ba, a gani na da yadda nake tunani. Kaman wani da ta yi aikin, ai a ce matar shi na aiki. Wani kaman dai irin bakin ciki yake mata haka dai. Kawai ya hana ta aiki. Ba wai na ce bakin ciki kuke ba, wasu.
Wasu dai.
Amma wani wallahi kaman bakin ciki yake matan shi ta dai fita. Ke wani magani yake ko idan ta yi kuɗi za ta wulaƙanta shi.
Eh, gaskiya wasu ba su da fahimta sosai.
Yawwa, in ta yi kuɗi za ta wulaƙanta shi.
Maimakon ya yi tunanin za ta taimaka.
Yawwa, ai mata ko me suka maka sai sun yi gori. To shi yasa kika ga wani wata sa'a sai su fake da gwanda sai an yi sana'a. Alhalin ba wai cuɗanyan da maza yake tsoro ba, sai dan kar ta yi kuɗi ta fi shi ta wulaƙanta shi.
Haka ne.
To kin ji matsalan kenan wasu. To wasu kuma eh gaskiya har a zuciyansu suna tsoro ne kar ta je ta cuɗanya da maza, alhalin ma sana'an kam gaskiya ana cuɗanya da maza, amma ya fi gwammace ta yi sana'a kuma yana yi yana sa mata ido. Dan yana ganin, especially ma in ya yarda da ita, to shi ba ma ruwan shi, shi dai ya fi ganin kamar a gun aikin za a fi yin taɓara yadda yake tunani akan a kasuwancin.
To ina ga za mu ɗan tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora. Amma kamun nan ni dai sai in ga a ra'ayina, sai in ga kamar idan dai mace tana da kamun kai, to shikenan, duk inda ta je, ko aikin ne ko kasuwancin ne, duk dai bayan da bai yiwa. Amma dai bari mu ɗan numfasa mu dawo. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda muke tattaunawa akan maudu'in da Malama Zulaihat Abubakar. To a daidai wannan lokaci za mu je mu ɗan numfasa, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Kar ku yi nisa da gaban akwatunan talabijin ɗinku, muna nan dawowa, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, da fatan ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, don yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To Malama Zulaihat, barkamu da dawowa daga hutun lokaci. To kamun mu tafi muna ɗan tattaunawa akan idan mace ta kasance cewa tana da kamun kai ko ba ta da kamun kai, ya mazajen su za su bar su su yi aiki ko su yi kasuwanci, wanda nake cewa idan dai miji ya yarda da matan shi kuma ya san cewa tana da kamun kai da sauransu, ya yarda da ita 100%, to kowane ɓangare ma dai lafiya lau ne, tunda ko kasuwancin ko aikin gwamnatin da ana cuɗanya da maza. Amma in dai tana da kamun kai kuma ta san abin da ta je yi, to duk dai ba damuwa. Ko ya kika ce?
Haka ne gaskiya.
To amma dai bari mu ɗan yi gaba mu duba kan mu fita daga layi sosai. A baya ga ƙalubalen da wato ɗalibai suke fuskanta game da haɗa karatu da kasuwanci, mu duba mahimmancin haɗa karatu da kasuwancin, ita kanta mahimmancin tsagwara, saboda duk inda za a ce ɗalibi yana haɗa karatu da kasuwanci, to akwai Wato akwai falala akan haka zan ce, ko kuma akwai wato mahimmancin haka, akwai ya ma zan kira shi ne, idan kana haɗa karatu da kasuwancin zaka mori ribar yin hakan. To ya kika kalli mahimmancin haɗawa ɗin?
Gaskiya yana da Gaskiya akwai riba sosai.
Me zaka ribantu da shi?
Akwai riba ba kaɗan ba kuwa, da kanka daga kai har iyayenka duk kuna da riba. Saboda nauyi kansu yake. To kin ga riban iyayen, idan baka tambaye su ba, ƙila ma wataƙila ba su da shi.
Sosai.
Wata sa'in za a ci iya ce maka gobe za a yi kaza, ana buƙatar kaza. Sai ka je ka kira mamanka ka ce mata ai gobe, ko babanka a ce baba gobe za a yi kaza, shi kuma ba shi da kuɗi a lokacin. Kuma an ce kuma a lokacin ake so a yi, duk wanda bai yi ba gobe ya yi missing na abin. Makaranta ta gaji haka.
Sosai ana.
To idan ko kina sana'a, kin ga wannan matsalar baki da matsala da ita. To kin ga a lokacin sana'a ta yi riba kenan. Amma idan baki sana'a, zaki zauna ki ci kuka ne, mamanki zaki sa ta cikin wani hali, ke ma kuma zaki shiga cikin wani hali, dan ita gani take in bata nema ta baki ba, to wa zai baki? Ko kuma in babanki bai nema ya baki ba, iyayenki dai sun nema sun baki, to su wa za su baki?
Za su shiga cikin damuwa, to ta ya za a yi ki samu? Su ma suna ƙoƙarin su ga ta ya za su samu su abin nan.
Sosai, zaki sa ya su shiga damuwa sosai, kuma ke ma kanki zaki shiga damuwa, especially in kin damu da karatun. To kin gani riban sana'a kenan. To in kina sana'anki, sai dai kila ma ba za ma su ji ba, sai dai kawai daga baki ba su labari. Sai kin ga sana'a ta yi riba kenan. To don haka ka bar yaron kai sana'a ko don ka ribantu, shi ma ya zai ribanta a school din, kuma idan ya gama ma gidan mijin shi zai ribanta, kai a ko ina ma zai ribantu. Dan aikin gwamnati nan ba tabbas gare shi ba. Wasu su samu, wasu abincin su nan yake, wani ba nan abincin shi yake ba. To ka je ka tsaya inda ba abincin ka yake ba, za ka raba kafa ne biyu. Idan ka samu na abincin naka, ka dai hada da ilimin, yana da daɗi ilimin gaskiya. Ko da baka samu a abincinka ba, kana dai da wanda ka za ka tafiya da rayuwa, don rayuwa ba ta tafiya sai da ilimi. To amma kuma sai ka hada da ilimin da kasuwancin, dan wani ta kasuwancin zai ci abinci, wani kowa da hanyar da yake cin abinci. To ka makale a karatun ɗaya. To in ka makale a karatun, in ba ta nan zaka ci abinci ba, to wa zai baka? Allah ke badawa, amma Allah ya ce tashi in taimake ka. To kin ga ka tashi a tuta babu wahala, yanzu ka fara gani wahalhalu na rayuwa, yanzu ka fara ganin su, wanda ka tashi ka nema. Kuma an ce bawa shi ke ja ma kanshi wahala. Tunda kin ga Allah ya ce ka tashi in taimake ka, in fa ka tashi ka nema fa, Allah fa zai dafa maka. To kawai ka bar yaron ka ya sana'a, sa'annan ka bar shi kuma ya karatu, ka haɗa mai gaba ɗaya inda hali.
To ina fahimce ki dai, iyaye za su ribantu, su kansu ɗaliban da suke haɗa karatu da kasuwanci su ma za su ribantu, saboda irin buƙata na gaggawa da sauransu za su iya ɗauke ma kansu wasu abubuwan ba tare da sun nemi agaji ba, sannan kuma zai taimake su bayan sun gama karatun kenan. To baya ga haka, mun a baya mun yi duba zuwa ga su ƙalubale da ake samu wajen haɗa karatu da kasuwanci. A ganin ki, ya za a shawo kan matsalan wayannan ƙalubale da ake fuskanta? Ya za a yi a daidaita yanayin tafiyan karatu da kasuwanci wajen ganin ba a samu yawan ƙalubale ba da sauransu? Me da me kike ganin ɗalibi ya kamata ya yi wajen haɗa karatu da kasuwanci?
Amma kana da dabara, za su zo maka da sauƙi sosai. Gaskiya dama ko me za ka yi sai ka tsinci ƙalubale sosai a rayuwa. Kamar yanzu ni kin ga yadda nake sana'an nan. To idan na karɓo, sai in ɗora na riba. Dan na sai da takalma, kuma ina karatu ina sai da takalma na. Kuma na yi illoka da ake, kin san illoka ai. To shi ma na yi shi. To shi za ki iya zuwa ki haɗa kayan ki. To kin ga wannan takalmin da na anso, shi ba ma wannan ba ne, ba ma nawa ba ne, na kaina. Na amso ne amma na ƙara riba na. To sai aka anshi bashi. Za ki ga an anshi bashi wasu, kuma sana'a yanzu wata sa'in ba ta tafiya sai da bashi.
Eh, sosai.
To za ki ga mutane sun anshi bashi, wasu su baki, wasu ba su baki ba. Wanda ma idan naka ne, kamar yanzu ni da nake yi da wanda ba nawa ba. To kin ga in ba a biya ni bashin nan ba, ina cikin wata matsala.
Gaskiya.
To kin ga shi ma wani ƙalubale ne, a amsa ba a biya ka ba, kuma alhalin ba naka ba ne, karawa za ka yi. To shi ma ƙalubale ne ba kaɗan ba. Kana tunanin to ba naka ba ne, gashi an hana ka, don wasu in suka ci sun ci, inda ka san nasu ba su tunanin in ka je gaban Allah za ka biya kaza kaza, su dai sun ci. To ba yadda za ka yi da su in kana da haƙuri kenan. To dama sana'a sai da haƙuri, ko da a ce mutane na biya, sai da haƙuri. To su ma ka ga mutane iri iri, wani kai da abinka zai nemi ya gaya maka magana. Naka ne fa, gunka fa ya nema fa ka taimaka mai, amma kika mai magana wai ya baki bashi, sai ya nemi ya mammare ki ko ya gaggaya miki maganganu, alhalin wannan abin hakkin ki ne.
Eh, sosai ana
To kin ga idan baki da haƙuri a sana'a, shi ma wani ƙalubale ne na daban.
To kina ganin ta ya za a shawo kan irin wannan kalubalen, kamar misalin wannan ƙalubale da kika ba mu yanzu, ta ya kike ganin za a shawo kan shi? Wani mataki ne za ki ɗauka don gujewa faruwan irin wannan abu?
Eh, to gaskiya, to dai za ki iya, idan kana so dai kai komai naka dai yayi wannan din kalubalen dai kai settling ɗin shi, komai dai ya zo daidai. To zaka in dai baka so ka daidai na ba da bashi gaskiya. Kuɗi hannu, in zaka siya ka siya, in zaka bari ka bari. To kuma sana'a yanzu sai da bashi. To ko ma an ce wai a ba da rabi a anshi rabi, shi ma wani kalubalen ne. Wani zai iya riƙe rabin, ba dai ka tsira ba. To kin gani, kawai dai in kana so kai kasuwancin ka ba ka ba da bashi ba, babu ka ba so babu wani ƙalubale, kawai dai ka ce ko siya ko bari. In ma a baka da kayanka ne dai, haka ne dai shikenan. Kuma ba za ka so ka siyo kaya ba a baka da su. To kin gani, amma in dai kana son wannan kalubalen ka ya faru da kai, to kaka ba da bashi, ko kuma ka dai sani, ka san wanda za su baka. Ka dinga lura da mutanen da ka san za su baka bashi, za su biya ka bashin ka, ka dinga basu, in dai kana so ka guji wannan ƙalubale.
Ai idan na lura, yawanci ma za ki ga waɗanda suka rena ka ne, kamar ƙawayenka, su ne wanda za su zo su ci bashi kuma su barka ka kwan ciki. Su kuma ya za ka yi da su? Za ka murtuke ne ka hana su ko ya?
Shi yasa na ce miki sana'a iri iri ce. In kana da haƙuri gaskiya sana'an ka, to gaskiya in kana da haƙuri, to gaskiya za ka faɗi wanwas wanwas. In kin ji ana Hausan ne ma ko dai, to za ka faɗi wanwas gaskiya. Wani yana da kunya da kawaici da zai mana kusa da shi magana, kuma alhalin ya amsa. Kai ko ma ba na kusa da shi ba ne, kawai dai shi kawaici. Ba zai yiwu ba ni na sa kuɗi na na yi abu dan in kawo, kuma a ce saboda abu na, ni gaskiya a wannan gaskiya zan ci ba ni da haƙuri. Ba zai yiwu ba na nemi kuɗi na ba a san taya na neme shi ba, na yi sana'a, sa'an nan kuma ka zo ka amsa wai dan muna kusa da kai, sa'an nan kuma ka hana ni. A gaskiya ba zai yiwu ba. Kamar ni yanzu akwai ƙawata da ta taɓa ɗaukan, ya ma yake da suna, ta ɗaukan decibel a sai da ta amsa, irin dai muna ƙawance sosai. To sai ta amsa, ta amsa dai, na bata sati ɗaya dai, na ce sati ɗaya ta kawo. Muka yi faɗa ita rayas tana sha irin ba zan yi faɗa, muna kusa da ita, gaskiya ni ba ni da haƙuri a wannan. Duk da an san a zauna wata ran a saba. Na ji ta shiru, na kira ta na ce kaza kaza, yaya kuɗi na fa kaza kaza, ina buƙatar su, zan haɗa in saro wasu. Menene menene menene, ai ni ke mai bani kyauta ce, kaza kaza. Na ce in kyautan ya zo zan baki, amma wannan na kuɗi ne, don haka ki tattaro min kuɗi na ki bani. Sai ta talla da ni wai Zulaihat ta mata rashin mutunci. Ai ni Zulaihat na san zamana da ita, kaza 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 kaza. Ni kuma na ji labari. To ni kuma ina jin labari, in dai ba a yi abu gabana ba, so nake in tabbatar da an yi a gabana, sai in ɗau mataki. To ban ɗau mataki ba sai da na tabbatar da ta ce haka. Muka yi kace kace, ta biya ni kuɗi na. Ce tun da kin biya ni kuɗi na komai wani, amma fa mun rabu. Daga baya ta zo ta gane laifinta, ta zo ta bani haƙuri. Na ce ake ce da haƙuri. Muka dai shirya kanmu haka. To shi sana'a in baka da haƙuri zaka bata da mutane. In mai ganewa ne, in ya gano ya zo ya baki haƙuri. In ba mai ganewa bane, ko gaba kenan. Sai da ke in kina da zuciyar imani ki je ki nemo shi, dan kin san an ce gaba ba ki ko a musulunci. To kin ga ita rayuwa haka take.
To a baya kin ɗauko wani ɗan shawara inda kika ba da shawarar cewa in mutum zai haɗa kasuwanci da karatu, dole sai ya ajiye bacci. To ya kike ganin wannan lamari da za ka fita ka wahala, ka waye waye, ka dawo ka ɗan duba kasuwancinka, kuma a ce ba za ka samu bacci ba? Anya abin nan zai iya yiwuwa kuwa?
Gaskiya haka ne. To zai iya yiwuwa, kuma ba zai iya yiwuwa ba. Zai iya yiwuwa ga wasu, ba zai iya yiwuwa ga wasu ba.
Ai duk abin da na ce miki, duk abin da ka ce fa za ka yi, to za ka yi din ne. An san dai bacci ma zai iya ja maka ciwo in baka yi shi ba. To amma ka san lokacin da za ka yi shi. To kin san menene? Idan dai haka tsaitsaita ma kanka rayu, ka sassaita rayuwanka, to fa kuma zai zo maka daidai. Ka sa za ka iya.
Tsara ma kanka lokacin yin komai kenan.
Yawwa, in dai ka san, in ka san fa baccin nan fa ba za ka iya missing ɗin shi ba. An ce ba wai ka wannan, ka dai sa mai lokaci wanda ka san za ka iya tafiya da ɗan kasuwancinka. Amma in ka san ba za ka iya ba, kawai shawarar da nake ba da, aka ba kasuwanci.
Kar ka zo kai ta kai ne bacci dare, kai ne bacci rana, kai ne bacci yamma.
Yawwa, to sai ka tabbatar da za ka iya fa. Shi dama ya ma aka ce mai nema baya fidda ransa da samu. Amma fa sai ka daure.
Sosai.
In ka daure ka cije, za ka samu nasara. To idan har dai ba za ka iya wannan raba baccin ba, kai bacci, bacci yaushe, bacci yaushe, za ka karatun ka zai zo ya samu matsala. Sana'a kama za ta zo ta samu matsala. Dan idan ma ka sa baccin a gaba, hatta lokacin karatun sai ka yi shi. Kasuwanci, lokacin kasuwanci ma sai ka yi shi. To kin ga gwanda ka samu ka dai sassaita lokacin da zaka dinga baccin ka da lokacin da kuma da zaka dinga kuma ka dinga sassauke ma kwakwalwarka abubuwa, komai zaka afka mata ba. Ita ƙwaƙwalwa na son hutu.
Don shi ma kasuwanci dai yana buƙatar lissafi.
Yana buƙatar lissafi, zaka zo ka haukace ne a banza.
Eh, sosai, in ka haɗe ma kanka da
Yawwa, ka dinga samun kasuwancin ma da zaka yi ko, to ka samu wanda zaka yi wanda ka san ba zai rikita maka lissafi ba. Dan kin sa akwai kasuwanci ma rikita lissafi, kuma ka dinga danna maganar mutane, shi ma yana rikita, yana damuwan kai. To ka samu sana'an da kai ka san kanka ba za ta rikita maka karatunka ba, kuma ba za ta rikita maka lissafin ka ba, kuma dai za ta zo maka da sauƙi. To za ka samu lokacin ka kai baccin ka. Shi ma dai in dai wata lokacin saboda rashin baccin ne yake sa, yake wani lokacin saboda rashin bacci yake sa komai ma ka zo karatun ma baka ganewa.
Haka ne.
To ka samu sana'an da ka san ba za ta wahalar da kai ba, saboda ka samu kawai kai baccin ka. Dan bacci shi ma yana ɗaya daga cikin abin da komai yake dawo maka akai.
Yawwa. To baya ga haka, muna cikin duba wato abubuwan da za a yi a shawo kan irin waɗannan ƙalubale. Bari mu duba abin da ya shafi lokacin jarabawa. Kina ganin za mutum, ko kuma in ce ɗalibi, zai iya haɗa lokacin jarabawa da kasuwanci? Tunda muna ta magana akan darussa dai, makaranta dai akwai lokutan jarabawa dai da sauransu. Kina ganin za a iya, ko lokacin jarabawa ma akwai yadda za a yi dai ɗalibi ko ɗaliba ta iya ɗan ringa kutsa kasuwancinta kaɗan kaɗan, ko kuma in lokacin jarabawa ya yi kawai a tattare komai gefe guda a ajiye shi? Ya kike kallon tafiyar da kasuwanci lokacin jarabawa a makaranta?
Eh to gaskiya kamar dai ni kenan, yadda nake yi gaskiya, idan jarabawa ta zo, tattara komai nake yin ije. Saboda ita in ka ci ka ci ne, in ka faɗi ka faɗi ne. Kasuwanci kuma za ka iya yin shi ko da yaushe. Ko da ka faɗin za ka iya nemo jali. Amma karatun kuma ka faɗi ka koma ba daɗi.
Sosai.
To ni idan dai har shawarar da nake badawa, da jarabawa ta zo, ki datsala kasuwanci, ki yi abin da ya kawo ki makaranta, ki samu time ɗin karatu. Ki ko da kin samu na kasuwancin, ki ije shi ki karatun ki.
Sosai.
Duka duka kwana nawa ne? Kina gamawa an yi hutu, ki zo ki ɗora kasuwancin ki yadda kike so. Ba ki da matsala, kin gama settling ɗin karatun, komai yayi daidai, ki zo ki kasuwancin ki. Amma ga jarabawa ga kasuwanci, ki zo ke ma in ma kin faɗi ke kika ja ma kanki. Tsakanin har ga Allah, wannan ba wani jarabawa.
An san abu ne da bai kamata ba gaba ɗaya.
Ba jarabawa a cikin shi, ke kika ja ma kanki. To ka zo kawai ka ije sana'an nan gaba ɗaya, duka duka jaraba bai fi sati 2 ba, wasu ma kwana 10 sun gama jarabawa.
Sun gama nasu.
Why not ki ije sana'a ki zo ki, why not ki ije sana'an ki zo ki kasuwancin ki? In kin gama an yi hutu, ki kasuwancin ki yadda kike so.
Wato ka ajiye kasuwanci.
A shawara na, ni haka ma nake yi. Haka nake yi gaskiya.
Haka ne.
Kuma in na gama sai in zo in yi kasuwanci, kasuwancin ma sai ya fi tafiya daidai. To kin gani, amma lokacin jarabawa shiga mutum na hada ya ma fa ɗaukan sana'an da muhimmanci, ya zo ya faɗi ya ta kuka.
A gurguje dai, tun da dai ga lokaci ya hararo mu, a gaba ɗaya cikin 'yan sakwanni 2, wani shawara zaki ba matasa gaba ɗaya a dunkule cikin 'yan sakwanni 2?
To gaskiya shawara da nake zan ba ma matasa, Su tashi su nema gaskiya, domin matasa su ne da gida, su kuma za su riƙe gida. Za ka yi mata, za ka yi 'ya'ya, su za kai za ka riƙe su. To in baka sana'a, me za ka ba su? Shawara da zan ba wa matasa, a zo a yi sana'a, a nema ko ta yaya ne, in dai na halak ne ka nema, da kaɗan yake zama babba.
Sosai.
To kin ga in ka nema za ka samu insha Allah.
Sosai, mun gode, Malama Zulaihat Abubakar. To, shirin a Dandalin Matasa kenan da ke zuwa mun kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan kun ji daɗin bayanan da muka samu daga Malama Zulaihat akan tattaunawa akan maudu'in namu na yau mai taken yadda ɗalibai za su haɗa karatu da kasuwanci, kuma da fatan za a amfanu da ilimin ko kuma abubuwan da aka koya daga tattaunawa na yau da shawarwari. To, duka-duka a nan zamu naɗi taburman shirin, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. A madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan Hausa da kuma bakuwar tamu ta yau, wato Zulaihat Abubakar, ni Amina Adamu nake cewa ku kasance lafiya, sai wani lokacin.